Bismillahirrahmanirrahim. Raina kashi na 73. Plate da bowl ɗin da ta zuba masa abinci ya maida gabanta, har ma da kofin ruwan da ya fara sha. Nan ya shiga saka ma kanshi wani. Bai ce komai ba, har sai da ya gama sannan ya ɗago ya dube ta. Ina da sharaɗi, idan har kin amince we can do 5%. Cike da zumuɗi ta ce, faɗi mu ji, za mu kiyaye insha Allahu. No, ba sai kun yi min taron dangi ba, ke kaɗai ma za ki iya, tunda ke kika ɓata min. Ya mayar mata da zancen. Sai ta fakaici idanunsa ta yamutsa bakinta. Sam, namiji bai riƙo bai yi ba, gashi kamar wani babban mutum amma kuma babu halin sha'awa. Ta yi saurin kai hannunta akan bakinta, domin kada yanzu ma a bayyane ta yi maganar. Kin zage ni a zuciyarki ko? Ya tambaya ganin yanayinta. Sai ta sauke hannunta da sauri tana girgiza kai. Ta yi saurin kai farfesun kifin bakinta tana mai handala a cikin zuciyarta, domin da alamu bai ji abin da ta faɗa ba. Shi kuwa daɗi ya ji, ganin cokalin da ya yi amfani da shi shi ta ɗauka ta saka a bakinta. Aiki za ki yi min na tsawon sati guda, ma'ana za ki ajiye aikinki da kamfaninku, ki dawo kamfaninmu kuma a ƙarƙashina. Kin ga kenan dole za ki yi abin da na ce a lokacin da na ce. Idan kin yarda, zan karɓi 5% ɗin har zuwa lokacin da za ku daidaita al'amuranku, sai mu koma normal ko yaya kika ce. Ta ja dogon numfashi kawai tana bin sa da ido. Ya yi nasarar goge duk wani tunani a cikin kanta bayan mamakin shi da ya ci gaba da zaunar da ita a gurin. Anya wannan mutumin ba ɗan iska ba ne? Zan ɗauki shirinki a matsayin amincewa. So idan kun shirya ko yanzu ne sai mu je a fitar da takardar yarjejeniya ki saka hannu. Ni ma kuma in saka hannu. Albarkacin Yasir, albarkacin ɗimbin ma'aikatan da suke ƙarƙashin kamfaninsu. Sannan ta sani cewar Yasir ma ba zai yarda ba, tunda ba gidan ubanta bane a Abuja, kuma duk inda za su je da sunan aiki tsayawa yake yi akan lamuranta, har sai komai ya daidaita ya miƙa ta a hannun iyayenta cikin ƙoshin lafiya. Don haka tana da yaƙinin babu yadda za a yi su koma Bauchi su barta, duk da cewar mata ga ya zo da raina a tafiyar da ta kasance ta kwana 2 kawai. Shikenan, mu je, ta ce tana ƙoƙarin miƙewa tare da ɗaukar jakarta. Ni ne shugabanki, ko har kin manta, ni ne zan dinga ba da umarni, kuma na ce ki zauna ki cinye abincin na baki ɗaya tukunna. Sai gashi ta share tsawon lokaci fiye da awa guda, har ma da rabi a ɓangaren Rafik, domin sai da ta jira shi ya shirin ofis suka fito a tare. Amma duk cikin gidan babu wani mai tunanin sakawa a je a dubo ta, ko ma su tura yara su yi musu leƙen asiri a kanta. To Jadda, na gode zan tafi, ta ce tana ɗan rage tsayinta kaɗan. Miƙo mata hannu ta daga inda take zaune. Aisha ta fahimci me take nufi, don haka ta taka ta kama hannuwan nata tana zama a space ɗin da ke gefenta, domin jiran fitowarta Jadda take yi tuntuni, kuma ita ta hana kowa ya je ya dubo su. A'a, ke da na ɗauka kin zo kenan, kuma tafiya za ki yi? Asal ta murmusa ta ce, banda abinki Jadda, a ina kika taɓa ganin amaryata? Kallon da Rafik ya watsa mata ne ya saka ta haɗiye sauran kalaman nata, ta ayyana a cikin ranta, kawo kanta ɗakinta. Su ne kalaman da suka maƙale a cikin bakinta. To gidajen da na ce za a shiga da ita su gaisa fa, iye Rafik, ta mayar da dubanta gare shi. Na yi lattin ofis Jadda, shi ne amsar da ya bayar a gare ta. Aisha ta dafa hannun Jadda da ta riƙe nata ɗayan tana ƙara sakin fuska domin ta samu tsohuwar ta rabu da ita ta ce, Jadda zan dawo insha Allahu, kada ki damu. Da ƙyar ta samu ta baro gidan da niƙi-niƙin leda zuwa wurin da ta yi fakin ɗin motarta. Direba ne ya buɗe wa Rafik gidan baya ya shiga shi da sandarsa. Motar su ce ta fara yin gaba tana biye da su a baya, har zuwa wurin da suka yi mitin jiya bayan ta kira Yasir ta sanar da shi yadda suka yi. Ya tabbatar mata da cewa zai riske su a can. Tana zaune a gaban sikirin ɗin laptop ɗinsa da ke bayyana fuskar Dr. Fahad ta ɗaya ɓangaren. Yasir ya ƙaraso yana ɗaukan hankacif ɗinsa da ke kusa da ita. Umri, I have to go. Ya ce yana sunkuyawa ya sumbace ta a goshi. Nan ta mayar da dubanta gare shi yanda yake shiri cikin gaggawa. Ta yi ƙoƙarin miƙewa domin ta taimaka masa tun da minti 30 ɗin da suka ɗauka har ya kusan cika, amma kuma ya dakatar da ita. Nan ya saka takalman shi ya fita riƙe da rigar suit ɗin shi da ke hannunsa. Ya riga su Aisha isowa tun da ya fi su kusa da wurin, kuma ya sani dama za ta iya daidaita komai, domin ba shi da ko kwana ɗayan da zai iya ƙarawa a cikin garin Abuja. Shi yasa yake fatan komai ya tafi mishi a yadda ya tsara. Yana addu'ar Allah ya sa kada a samu tangarɗa ta kowace hanya. Takardar yarjejeniyar aka buga babu ɓata lokaci Yasir da Rafik suka saka hannu a yanda aka buƙata. Kana suka miƙe suka yi musabaha kamar yadda suke yi a al'adar yarjejeniyarsu.
Rafik na sakin hannun Yasir ya koma da hannunsa ɓangaren da Aisha take. Ta kalle shi, ta kalli hannun da ke jiran kusancin nata, sai kuma ta dubi Yasir, tana jiran ya bawa Rafik uzuri ya karɓa mata gaisuwar kamar yadda yake yi a ko da yaushe, kuma a ko ina idan hakan ta faru. Domin ita daga farko ta so duk wanda ya miƙo mata hannu ita ma ta miƙa masa su gaisa, amma duk inda suka shiga shine yake dakatar da ita, sai dai ya miƙa hannunsa a madadinta. Amma sai ta ga Yasir ɗin kamar bai gani ba ma. Hankalin shi yana kan wayar shi da yake rubuta text. Hannunta ta ɗaga ta manna a ƙirji, sannan ta ɗan sauke idanunta alamun girmamawa, amma ko da ta ɗago bai ɗauke hannun nashi ba. Bana shaking hannu da maza. Sorry. Kada ki manta cewa ni ne shugabanki, kuma dole ki bi duk umarnin da zan gindaya tun kan mu fara aiki tare. Ko har kin sake mantawa na tuna miki. Har yanzu na ga dama zan iya janyewa. Ba ta yi aune ba, ba ta san yadda aka yi ba, ba kuma ta yi tsammanin yadda hannunta ya miƙa zuwa cikin hannun nashi ba. Sai gashi hannunta ya kasance a cikin nashi. Bai jijjiga ba, sai ya ɗan matsa taushin hannun nata na shigar shi. Babban yatsan shi kuma yana yawo a bayan hannun nata. Hakan ya sa ta yi saurin janyewa saboda ba ta son baƙon yanayin da take ji a tattare da ita. Nan ta shiga nana ta istighfari a ƙasan makoshinta, domin ta san cewa abin da ta aikata ya saba da al'ada da kuma addininta. Mayar da wayar shi aljihunsa Yasir ya yi, sannan ya maido da hankalin shi zuwa gare su yana faɗin, "So ni da daddare jirgin mu zai ɗaga zuwa Turkey." Sannan ya juyo wurin Aisha da bakinta ya kusa taɓa ƙasa saboda kaɗuwa. "Make sure kina kiran gida akai-akai, kada ki bari su shiga damuwar rashin ji daga gare ki." Daga haka sai gani ta yi baya cikin meeting room ɗin, bata ma san lokacin da ya fita ba. "An barki da dodo ko?" Rafik ya tambaya, sai ta dawo da dubanta zuwa gare shi. Hawaye ne kwance a cikin idanunta. Da gaske yanzu kan babu sauran hope a tsakaninta da Yasir, tunda har ya iya tafiya ya barta a matsayinta na budurwa 'ya mace, da namijin da babu abin da ya haɗa su bayan hidima ta cinikayya, kuma ya yi tafiyarsa ba tare da damuwar komai a ransa ba. "Trust me, darling, you are safe with me." Darling, a ina ya san sunanta darling? Raina. A yau ta ɗauki aniyar gane a ina matsalarta take, idan ma Yasir gajiya ya da ita ko kuma wani abu ne daban, za ta tabbatar da hakan. Domin ganin Zara a cikin yanayin da ta ganta ya saka ta daɗa gode wa Allah da irin ni'imar da ya yi mata, ya karrama ta, ya haɗa ta da abokin rayuwa na gari. Saboda haka za ta ajiye kunya da tsoro ta fuskanci Yasir, idan har hakan zai zamo musu maslahar da sai gani sai hangen da ke wakana a tsakaninsu. Zaune take a bakin gado suna video call da Safina, ‘'yan rainin hankali. Sai dai ji labarin tafiya ba sallama, har kin fara juya mun baya kenan ko? Oh, Sirena matar aure. Raina ta fari da idanuwanta, ba fushi kike ba? Ko kin huce kenan? Ai ba taɓa yi min yaudara irin wannan ba, amma babu komai. Gwamma ma da na daina guje-guje, ya gane ba tsoron shi nake yi ba. To dama waye ce kina tsoron shi? Ko tsarguwa kika yi? Share zancen tai tana tambayar ta. Yanzu daga Abuja sai ina? Ya Sahal ya ce min wai honeymoon za ku je, kuma sannan za ku baza umara kafin ku dawo. Allahu akbar, Raina, Allah ya yi kira, wato haji kiran Allah. Ba dan abin da ta sanar da ita ya bata mamaki ba, da tsokanar ta za ta yi cewar a bakin Sahal ta ji zancen tafiyar. Fina, da gaske? Ta rufe bakinta da hannunta. Kar da na ɓata ma yaya Yasir surprise ɗin shi. To gaskiya yaya Sahal ne ya fallasa, ba ni ba, tunda ban ce ya faɗa mun ba, ballantana kuma ki ji a bakina. Haka suka ƙarasa wayar, rabin hankalin Raina yana ga abin da Safina ta sanar da ita. Daga ƙarshe suka yi sallama, ta turo mata hotunan abincin da suka ci a daren jiya. Gaba ɗaya ɗauki ya cika ta, ita kaɗai sai ta yi murmushi, kuma ba za ta gwada ma Yasir cewa ta sani ba. Za ta tsaya ne ta ga iya gudun ruwan shi, domin a yadda yake son bata mamaki ita ma so take sai ta bashi mamaki. Kuma ta gani ɗin, ruwa ya bi hanyar ta. Tabbas ta tabbatar da abin da Safina ta faɗa, domin a yammacin ranar sai gashi suna shiri akan jirgin da zai ɗaga da su a 'yan awanni kaɗan masu zuwa. Hannunta a riƙe da nashi hannun suka shiga cikin jirgin har zuwa ɓangaren da ya kasance first class. Bayan addu'a, hira, ci da sha, kallo da kuma barci, tafiyar awanni 6 ta sauke su a babban birnin Turkiyya. Lokacin har masallatai sun riga da sun fito daga sallah, don haka ya wuce hotel ɗin da ya yi musu booking tun kafin zuwansu. Bayan sun huta ne ya ja su sallah. Tana gama azkar ɗinta na safiya ta miƙe a wurin domin ta cika sauran baccinta. Nan ta bar Yasir yana karatun Alƙur'ani mai girma. Ɗago ta ya kwantar da ita a bisa cinyar shi har sai da ya gama, sannan ya ɗauke ta ya kwantar da ita akan gado. Shi ma ya bi bayanta suka lulluɓa da bargo domin shi ma baccin yake ji. Ƙarfe 10:02 sautin muryar shi yana magana ƙasa-ƙasa ta tashe ta.
A hankali ta buɗe ido suka shiga cikin nashi da ke zaune a can ƙuryar katafaren hotel ɗin yana amsa waya, idanun shi a kanta. Ya sakar mata murmushin da ya ƙawata annurin fuskar shi. Ga wani kyau da ya yi mata na musamman cikin farin wando da kuma baƙar t-shirt ɗin da ta ƙawata jikinsa. Maɓallan wuyan rigar nasa suna buɗe. Abin da ke ɗaukar hankalinta a duk lokacin da ta yi arba da shi yana yi mata hi, nan ta ƙaraso ta kwanta a jikin shi. Nan ya fito kamar wani Black American. Miƙewa ta ta zauna da kyau tana ɗaga idanuwanta daga ƙirjin shi ta mayar akan fuskarsa. Ko minti ɗaya bai ƙara ba ya sallama da wanda yake amsa wayarsa, sannan ya miƙe ya tunkaro ta. "Good morning, sweetheart." "Morning, V." Ta mayar masa da amsa tana ɗan dafa gaban kanta da ta ji ya riƙe mata alamun ciwo. "Lafiya?" Ya tambaya yana zama a gefenta, ya ɗora nashi hannun akan goshinta, sai kuma ya sauko da shi zuwa wuyanta domin ya ji yanayin jikinta akwai zazzaɓi. Amma noƙewar da ta yi da saurin matsawa daga jikin shi ya bashi mamaki. Sai ta saki murmushi ganin yadda yake yi mata kallon rashin fahimta. Bai san mai ta ji ya tsarga mata ba ne shi yasa har yake kallon ta. "Ina lafiya, kawai nauyin kaina nake ji, wataƙila domin na yi barci mai tsayi ne." Bata kuma tsaya ta ji abin da zai fito daga bakin shi ba, ta fara sauka daga kan gadon ta ɗaya ɓangaren tana faɗin, "Zan fara da wanke bakina." Ta furta tare da ƙarasa sauka daga kan gadon ta nufi hanyar banɗaki ba tare da ta kalle shi ba. Ita ma har da wankan ta yi. Nan ta fito a lokacin da yake gunguro cart ɗin breakfast ɗinsu daga room service da suka kawo. "Za mu fara karyawa ne?" Ya tambaya idanun shi na sauka akan ƙafafuwanta ba tare da ya ankara ba. Ta tabbatar kuma ta ga sanda ya haɗiye ƙishirwarsa, amma da ke yunwa take ji a lokacin sai ta amsa masa da, "To." A dining mai kujera huɗu a zagaye da shi suka zauna. Shi ya serving ɗinsu, ta zauna da tawul a ɗaure a ƙirjinta suna cin abinci. Shiru ya ratsa tsakaninsu na wani lokaci, kowa da abin da yake tunani a cikin ransa. "How do you like my surprise?" Ya yanke shawarar katse shirin. Tana shirin yin murmushi jin ya ƙare maganar tashi, sai jin hannunsa ta yi akan cinyarta ta ƙasan teburin. Numfashinta ta riƙe, idan ba haka ba ƙwarewa za ta yi, kuma ba ta so ya janye ɗin. A hankali kuma ta ji ya fara yawo da hannun yana shafa cinyarta a hankali da yanayin da yake ɗaga mata tsigar jikinta. Ta sha ruwa sosai tana mayar da numfashi, kana ta ɗaura murmushi akan fuskarta. "I love it. In fact, wannan abu ne da ban taɓa mafarkinsa ba. Ka faɗa min abin da zan yi maka domin kawai in gwada maka farin cikin da nake ciki." "Turkey is my dream country." Ta ce ƙwalla tana taruwa a cikin idanunta, domin da gaske sai da ta ga jirgin su ya ɗaga a daren jiya ta tabbatar ba wasa Safina take yi mata ba. Ya ajiye cokali mai yatsu da wukar da ke hannunsa. Nan ya riƙo hannunta da ke dafa da nashi ya riƙe yana kaiwa bakinsa ya sumbata. "Just, ki samu lafiya. Shikenan, idan wannan ya samu kin gama biya na komai." Miƙewa ta yi a hankali yana binta da ido, har ta samu nasarar samawa kanta wuri a kan cinyarsa. Sannan ta zaga da hannunta ta bayan wuyan shi ta yi nasarar kwantar da kanta akan ƙirjin shi. Aisha. Karfe 8 kiran Rafik ya shigo wayar ta yana katse mata daddaɗan baccin da ta samu ta mayar a jiya. Nan ta saka wayar a kunnenta tana daga kwance, domin ba isar ta baccin yayi ba ballantana ta miƙe zaune. "Hello," ta ce cikin muryar bacci. Shiru ta ji daga ɗaya ɓangaren, har sai da ta sake maimaita hello ɗin sannan ta ji yayi gyaran murya. Kana cikin muryar shi da kowa ya san ta mecece ko da bata ce ba, wato isa da takama yayi magana. "Har yanzu kina gado? Baki da aikin yi ne a gabanki?" Kai tsaye ta amsa, "Babu, ina hutu." "Hutu? Da waye baki damar yin hutun?" Sai ta sauke wayar daga kunnuwanta tana duba sunan mai kiran nata. Zuciyarta ce ta buga a lokacin da ta ga sunan da yake saman wayar. Bayan Yasir ya tafi ya barta da karyewar zuciya da kuma disappointment, domin ko da babu soyayya akwai darajar ‘yan uwantaka, bai kamata ya tafi ya barta a haka ba, kuma ko mahaifinta bai nema ba, tunda ya sakankance da Yasir ɗin zai riƙe mishi amanarta. Maryama ce kaɗai ta kira ta, kuma ita ma da Aisha ta kawo mata zancen Yasir ɗin ya ce ta zauna a gurin Rafik da sunan aiki, sai ta ce mata to shikenan, Allah ya tsare, sai ta dawo. Nan ta kashe wayarta ta barta da ɗimbin mamaki, duk da cewa kuma a sigar da ta isar mata saƙon da sigar kai ƙara ta kai mata. Miƙewa ta yi zaune tana hamma da miƙa ko zai saka ta ji ta watsake. "Yanzu zan shirya in fito." Ta ce kawai a wuce wurin, domin ba za ta iya jura ya yi ta gaya mata maganganu ba, kuma ya ce ta yi mishi wani abu, domin ba za ta jura ba ramawa za ta yi. "Da ya fi miki," ya amsa mata. "Amma ki karya da kyau kafin ki fito, domin ni ba kamar Yasir ba ne, ba a yi min son jiki a gurin aiki." Ƙit ya katse kiran. Baki sake ta bi wayar hannunta da kallo. Lallai ta kusa ta yi ending sunan shi ta ƙara da ɗan rainin hankali a kai. Karfe 10 ta same ta a gaban ƙaton gini mai hawa aƙalla guda 12 zuwa 15.
Ga sunan da bata son ji a kwanan nan neman na a saman shi, yadda yake shiga idanunta kamar an makala shi ne domin kawai ta gani ta shaƙi takaicinsa. Ɗaga waya ta ta kira shi. "Ina na nufa?" Ta tambaya bayan ya amsa. "Lamba ta 10, Finance Department." Ya ba ta amsa tare da katse kiran. Ta ɗauka shi zai aiko a shigo da ita. A ranta ta shiga tunanin ko kamfanin ba shi da tsari ne, ko kuma da ID card ɗinta na kamfanin su za ta yi amfani da shi su barta ta shigo kai tsaye. "Amma ka san bani da ID card ɗinku." "Kada ki damu, ki shigo kawai. Duk wanda ya yi ƙoƙarin tsare ki, ki faɗa masa ke wace ce." Wannan karan ita ce ta yi saurin katse kiran, domin so take shi ma ya ji abin da ake ji yayin da ka katse wa mutum kira a lokacin da ya kira ka. Nan ta shiga tana ƙoƙarin tura ƙofar zuwa ciki. Gashi nan dai hanyar da za ta sada ta da elevator ɗin akwai guntayen na'urori masu ƙananun ƙofofin nan da sai ka manna ID card ɗinka a saman kafin su buɗe su baka damar wucewa. Amma ko ƙoƙarin tsallakawa kai za su iya fara danja, kuma ga security a tsaye a gurin, me zai saka ta tsallaka? Sauke numfashi ta ta fara takawa. Tun kafin ma a kai ga tambaya ta ciro ID card ɗinta na kamfanin su tana gwadawa ɗaya daga cikin security ɗin tare da karanta mishi sunanta, Aisha Abdu Hamisu. Sai ta ga ya danna wani abu, ƙofar ta yi green ta buɗe, har sai da ta wuce tana yi mishi godiya kafin ya sake rufe ƙofar. Ita da wasu ma'aikata uku suka shiga elevator ɗin, biyu mata kuma ɗaya namiji. Matan ne suka fara sauka a floor na shida, sannan ta sauka a inda ya kamata, namijin kuma ya wuce zuwa sama. Ofis ofis take wucewa da ma'aikata cike, kowa yana kan teburin shi yana abin da aka tara su aka biya su domin shi. A ƙofar kowanne an rubuta rukunin team ɗin shi da suke ciki, daga team A, team B, har sai da ta je wucewa na team C, kafin wata ma'aikaciya ta fito daga wani ofis ɗin sanye da jan siket ɗinta iya gwiwa, da murmushi akan fuskarta take tambayar ta, "Ma'am, ina zuwa?" "I am here to meet Sir Rafiq," ta ba ta amsa. "Okay, this way," ta ce tana wucewa gaba. Aisha na binta a baya, tana ayyana ashe ganin shi ma mugun sauƙi gare shi. Wani babban ofis da aka rubuta Finance Director suka isa, ma'aikaciyar ta kwankwasa sau biyu. Tana hango shi ya amsa ba tare da ya ɗago ba, sannan ta tura ƙofar da ke ta gilashi ce ta shiga tana yi wa Aisha iso. "Sir, ga baƙuwar ta zo," ta ce da Rafiq. Still bai ɗago ba ya amsa mata da "Thank you." Daga haka ta juya ta bar su su biyu a ofis ɗin. Kuma tana fita ya ajiye pen ɗin hannun shi, kana ya ɗaga takardar da yake rubutu a kai ya saka a cikin wata folder, sannan ya ɗago ya dube ta. "Makara a farkon ranar aiki, Aishatu," ya ce saboda yana tuna kiranta da darling da ya yi ajiya ya so ya wargaza masa shirinsa. Sai da ya yi mata dabara ta hanyar da ya san za ta amince, amma kuma zai ƙara ɓata kan shi ne a idanunta. Tambayar da ta yi mishi ajiyan shi ne, a ina ya san sunanta darling? Sai ya amsa mata da, "Tun yaushe aka ɗauki darling ɗin aka baki? Na ɗauka laƙanin darling laƙani ne da duk ake yi wa wata mace mai kyau, ko kuma duk wani wanda ka ɗauka da muhimmanci ka danganta shi da zuciyarka, shi ake yi wa laƙani da haka." A lokacin bata ce masa komai ba, amma ta fahimci wannan tasbihin da yake yi a koda yaushe istighfari ne yake yi ma Ubangiji, saboda shi karan kanshi ya san zunubin shi sun yi yawa. Ta sake jiyo muryar shi, "Sorry sir, ba za a maimaita ba." Gara ta sauke kai su rabu lafiya da shi zai fi mata, domin yanzu daga ita sai shi ne. Sai ta ga ya miƙe ya mayar da hular kayan domin shadda ce a jikinsa ruwan toka. Amma ko ita da take adawa da halinsa ta san yayi kyau matuƙa. "Wani team zan yi join kenan?" Ta tambaya bayan ta ga ya fita daga bayan teburin yana tunkaro ta. Sai da ya ƙarasa dab da ita kafin ya ce, "Da na ce miki zaki min aiki, ce miki na yi a ofis? Biyo ni mu je." Ya miƙa mata folder ɗin hannun shi yana fita daga ofishin. Babu yadda ta iya, dole haka ta bi bayansa. Sai ta ga wannan matar wacce ta rako ta ɗazu zaune a bayan teburin da ke wajen ofis ɗin, wato sakatariyarsa ce kenan. Haka suka jera suna tafa, duk ofishin da suka wuce sai idanun ma'aikatan ciki sun yi musu rakiya, domin ita dai da ta saba da hanzari, idan ta ce za ta bi shi a baya tsaf za ta yi tuntuɓe da ƙafar shi, wanda za ta ƙara masa dalilin da ba zai sake hawa doki a nan gaba ba. Elevator ɗin executive suka shiga a hanyarsu ta sauka a maimakon ta normal ma'aikata. Ba ta yi mamaki ba tunda ta ga estate ɗin da yake rayuwa, tana da tabbacin kamfanin nasu ne. Bai sake yi mata magana ba, ita ma haka, har suka fita gaban ginin a lokacin da direban shi ya ƙaraso da mota. Bodyguard ɗin shi ne ya buɗe mishi ƙofar baya ya shiga, sannan ya shiga mazaunin mai zaman banza. Nan aka bar ta tsaye tana kallon cikin motar da ake jira ta shiga. Maza uku ne a ciki, ita kaɗai ce mace. Tab, ai ko hauka take yi ta san ta kuskura ta shiga motar nan to ba za ta fita lami lafiya ba. Rafiq bai san cewa 'yan rigima ya auro ma kansa ba har sai da ya samu kanshi a gaban mota Aisha tana tuƙa shi.
Tunda shi yana da raunin da zai hana shi tuƙi. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.